Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alai thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sa'an nan muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri naku mai farin jini mai taken Jagoran Mahajjata. A yau shirin namu ya samu bakoncin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, kuma ɗaya daga cikin bayan Allah waɗanda suka shafa shekara shekaru suna ba da gudunmawa game da abin da ya shafi ilimi, sa'an nan da abin da ya shafi aikin hajji da ainihin alhazai baki ɗaya. Bakon shirin namu a yau shine daktan nan gaba kaɗan shi ma, a Sheikh Abdulrahman Rayyan Mahmud. A madadin ni kaina da masu kallon da sauraronmu, zan yi amfani da wannan daman in yi lale marhabin da abokin shirin Malam Abdulrahman Rayyan. Barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauraronmu, wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata a yau zai tattauna ne akan wata gaba mai matuƙar muhimmanci. Wannan gaba kuwa ita ce alhajju tauhidun wa wahda, ma'ana aikin hajji tsantsar tauhidin Allah ne, kaɗaita Allah ne zalla. Sa'an nan kuma aikin hajji yana ainihin haɗa kan al'umma, yana ainihin kawo ainihin dunkulewar al'umma a guri ɗaya. Allahu akbar. Wannan maudu'i ya cancanta da a bashi wannan take da aka bashi, domin abin da malamai suke cewa babu wata ibada wacce idan ka kalle ta daga farkonta har ƙarshenta ta ginu a kan tauhidi da kaɗe ta Allah kamar aikin hajji. Kuma kamar yadda yake a zahiri, babu wata ibada take haɗa kan al'ummar musulmin duniya kaf kamar aikin hajji. Idan Ramadana ne, daga kai sai mutanen unguwarku. Idan sallah ne, daga kai sai mutanen masallacinku. Amma shi aikin hajji shine yake haɗa fari da baƙi, da malami da jahili, da mai mulki da wanda ake mulka, da ainihin al'umma baki ɗaya. Kada in cika ku da zance, zan yi amfani da wannan daman in ainihin mika ainihin akalar shirin ga bakon shirin namu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud don yi mana shimfiɗa akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci, alhajju tauhidun wa wahda. Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, gare ka akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu, ina mana barka da warhaka. Ina kuma wato fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa mana, ya kuma yaurata mana, ya ba mu daman tattaunawa akan abin da za mu amfana kuma za ku amfana.
Amin.
Kamar yadda malam ya yi bayani wato game da aikin haji da kuma maudu'in da muke da shi yau na wato aikin haji, wato wata makaranta ce da ake karantar tauhidi a cikinta, sannan kuma wata makaranta ce da ake karantar haɗin kai a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lallai tabbas wannan abin haka yake, ba ma wato aikin haji shi kaɗai ba.
Na'am.
Idan ka kalli musulunci gaba ɗaya, ka kalli duk wata ibada, faro daga sallah, azumi, zakka da sauran ibadun da ake yi da rukunan musulunci gaba ɗayansu, daga rukuni na farko wanda shine shahadatu Allah ila Allah, wanda kaga ai ma shine gaba ɗaya wato tauhidin ma gaba ɗaya tsantsa ke na wato shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah.
Na'am. Na'am. Tsantsa.
Ma'ana duk abin da ka kewayo Ka kewaya a musulunci, za ga wannan abin yake nuna, wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Wannan ne yasa ma wasu malamai da suka zo tafsirin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun suka fassara cewa ai illa liyuwahhidun, ma'ana illa liya'budun wato su bauta min.
Na'am. Allahu akbar.
Suka ce abin da ake nufi wato su kaɗaita ni da bauta, domin da za su bauta wa Allah su kuma bauta wani abu, shin sun haƙƙaƙa abin da wannan aya take nufi?
Na'am. Ba su haƙaƙa shi.
Ka ba su haƙƙa ba. To kaga dai musulunci gaba ɗaya a wannan abin yake kewayawa, kuma wannan shine babban abin da mutum wato yake buƙata a rayuwar ta nan duniya da kuma gobe kiyama.
Na'am. Na'am.
In muka dawo ga shi kan shi aikin hajjin, wato za mu ga kamar yadda ka ambata yana karantar da tsantsar tauhidi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na farko da ya kamata mu sani game da shi tauhidi, wanda na san duk mutane sun san me tauhidi, sun kuma san inda tauhidi ya sanya wato gaba, ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, da kuma kaɗaita shi a cikin wato sunayen shi da kuma siffofin shi, da kuma kaɗaita shi a abin da ya shafi wato dangin ayyukan shi, wato halittu kenan, da kuma gudanar da dukkan al'amura.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka kalli aikin haji za ga wato duk waɗannan abubuwan ya tattaro su, ya kuma ba mu misalai, ya kuma kawo mana wato abubuwan da in muka ɗauke su za su koyar da mu su kuma shiryar da mu zuwa ga shi abin da ya shafi wato shi wannan tauhidin kenan.
Na'am.
Eh.
To Malam Abdulrahman, ka yi shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci game da cewa idan muka kalli ainihin shika-shikan musulunci ma gaba ɗaya sun gini ne akan ainihin tauhidi. Sa'annan ka ba da misalai da abubuwan da ka ambata. Idan za mu dawo gaba ta biyu wacce take magana akan shi aikin hajji, akwai haɗin kai akan shi. Wani irin misali za ka iya bayarwa wanda zai iya fitowa ma al'ummar musulmi ƙarara akan ainihin haɗin kan al'ummar musulmi da ake samu a gurin aikin hajji?
Wato abubuwan suna da yawa wanda na san za mu zo mu yi warwara a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Amma dai idan aka duba ko wato abu ɗaya kawai, in ka duba abu ɗaya, ma'ana kasancewar aikin hajjin a lokaci da ake yin shi a zamani ɗaya, wannan kaɗai ya isa ya baka saƙon cewa wato musulunci addini da yake son wato mutane su haɗa kai, kuma aikin hajji wata makaranta ce za ta koya ma irin wannan wato haɗin kai ɗin.
Na'am. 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 Haɗin kai. Na'am. To Malam Abdulrahman Rayyan, idan kai wannan bayanin da ka ambata, so da yawa wasu sukan ce mukan zo gurin aikin hajji sai kuma dinga samun bambanci. Kila mutum ya zo masallaci, ya zo daidaita sahu, sai ya ga wani ya ɗan kauce mai, ko kuma suna abubuwa dai makamantan haka waɗanda mutanen mu suke haɗuwa da shi. To kaga kaman haɗin kan nan bai haƙaƙu ba kenan, wato bai tabbata ba ga wasu ɓangarorin jama'a.
Wato wannan haɗin kan ya tabbata ta wani ɓangare, amma bai tabbata wani ɓangare ba.
Na'am. Na'am.
Kasancewa mutum ya je makaranta ya yi karatu baya nufin cewa wato ya ɗau wannan ilimin ya sanya shi a wannan. Abin da ake so shine in ka ɗau wannan ilimin to ka sanya shi a aikace.
Na'am.
Dan ka zo masallaci wani ya ƙi haɗa sahu da kai ko wani abu, ya nuna cewa darasin da ake so ya ɗauka a cikin aikin hajji bai ɗauki wannan darasin ba.
Sahu da kai. Na'am.
Wannan shine bai ɗau wannan darasin ba.
Shi. Na'am.
Amma dai makarantar haɗin kan da aikin hajji yake wato bayarwa tana nan, kuma tana nan tana amfanar da waɗanda suke amfanuwa.
Bayarwa. Na'am. To malam, idan muka dawo kan aikin hajjin kai tsaye tsantsan shi, kaga aikin hajji ya keɓantu waɗansu ibadu wanda babu inda za ka ga ana yin su a duniya sai a nan, musamman abin da ya shafi garin Makka lokacin da ake aikin hajji ko umara. Zan so mu fara magana akan talbiya. Kaga talbiya ta cikin sha'air na ainihin aikin hajji. Lokacin da Alhaji ya ɗauki harama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zan so ka yi bayani ga masu kallon da sauraron mu akan abin da wannan talbiya ta kunsa game da abin da ya shafi ainihin tauhidin da muke kira akai.
Ina ganin kafin mu je ga wannan, akwai ɗan abin da zan ɗan ƙara kafin in amsa wannan tambayar.
Na'am. Na'am.
A farko abin da muka yi magana akai cewa gaba ɗaya musulunci ma yana koyar da tauhidi ne.
Na'am.
To aikin haji shi ma yana koyar da wannan tauhidin.
Na'am.
Cikin wato tauhidin akwai wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan wata bauta da za ka yi.
Na'am.
To.
Kaga sanin kowa ne cewa da yanzu zan shirya aikin haji, in tara kuɗina, in je in biya, in taho Makka, a yi duk waɗannan abubuwan da ni.
Na'am.
Idan ban da tauhidi, wannan aikin hajin ya riga ya tafi.
Subhanallah.
Ma'ana ba ina nufin ban da tauhidi irin kamar wato babu tauhidi gaba ɗaya tare da ni ba, a'a, shi wannan aikin ban yi shi da niyyar ina neman Allah subhanahu wataala ya bani lada ba, a'a, na yi ne ko dan na ga wani ɗan uwana ya zo aikin haji, ni ma na ga cewa ai bai kamata a ce an fitar da ni cikin sahun alhazai ba, ko kuma na ga wani ya samu title ɗin Alhaji, ni ma ina son in samu wannan title ɗin, ko kuma dai saboda wasu manufofi wanda babu Allah, babu manufa wato ta Allah a ciki.
Na'am. Lada ba. Na'am.
To kaga wannan aikin ya riga wato ya tafi, babu shi.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan shi zai tuno mana da hadisin Sayyidina Umar, wanda hadisi ne mashhuri, innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Ma'ana duk wani aiki da zaka yi wato yana ɗamfani da niyyar shi.
Na'am.
In ta yi kyau to aikin zai bi wannan niyyar, ya yi kyau.
Aikin ya kyau. Allahu.
In ba ta yi kyau ba, aikin dai zai sake bin wannan niyyar.
Gaskiya.
Ma'ana dai in kaga ka samu sakamako mai kyau daga wannan aikin, to ka yi ne don Allah.
Na'am. Na'am.
To kaga aikin haji tun farko Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila.
Na'am.
Ma'ana akwai wani wajibi da Allah subhanahu wataala yake da shi akan mutane.
Na'am.
Wanne wannan wajibin? Yace hajjul baiti man istata ilayhi sabila.
Na'am.
Ma'ana su ziyarci wato ɗakin Ka'aba, ma'ana su zo su yi aikin haji kenan.
Na'am.
Man istata'a ilayhi sabila, duk wanda Allah ya bashi ikon wannan.
Na'am.
Kaga Allah ce walillahi ala nasi hajjul baiti, ma'ana Allah yana da wani haƙƙi akan mutane.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan me yake nuna ma? Ma'ana a kaɗaita Allah subhanahu wataala wajen duk wani aikin da za a yi.
Allahu akbar.
Domin mai Allah ce wajibi ne akan mutane su yi mai aikin haji, bai ce a'a a mai aikin haji a kuma hada da wani haka da ɗan wasu manufofi haka, in koma gida haka a dinga ce min Alhaji.
Na'am.
Idan ga wani idan ma ka kuskure ka manta baka ce mai alhajin ma ka ran shi zai ɓaci, sai ka kaman bakin ciki kake ya je hajji.
Sai ga yana fushi. Na'am.
To kaga in wannan ce asalin niyyar ta zuwa hajjin, kaga bai haƙƙaƙa abin da waccan aya take koyarwa ba kenan na walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila.
Na'am. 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 Na'am.
To kaga a nan tun da farko aikin hajji yana koya mana cewa duk wata ibada da za mu yi kowace iri ce, to in muna son ta zama ibada sosai, to dole mu yi ta saboda, ko kuma dole mu yi ta a tsarin wato da, ko kuma mu yi ta domin Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai.
Na'am. Na'am. Shine abu na farko.
Akwai misalai da yawa a addinin musulunci da kuma ayoyi na Qur'ani da hadisai da ke bayani akan wannan ɓangare, domin gaba ce mai tsananin muhimmanci sosai.
Na'am.
Mutum zai yi wa tashin kiyama ga cikakkun ayyuka, ga komai da komai, amma matuƙar bai samu wannan darasin da waɗannan ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana aikin hajji suke koyarwa na a kaɗaita shi wajen niyyar yin wannan ibadan, ma'ana a ikhlasi ba, to wannan fa duk ayyukan da ya yi sun tafi a banza kenan, ba zai amfana da su ba, bal ƙarshe ma wuta Allah subhanahu wa ta'ala zai umarni a yi shi da shi, saboda ba zai karɓi wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
A hadisin nan na wato ana aghna shuraka yani shirk, ina ganin shahararre ne da kowa riga san shi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ambata mana a hadisin qudsi yake cewa wato ana aghna shuraka yani shirk, ma'ana ni ne mafi wadatar mutanen da aka haɗa su a matsayin shuraka.
Na'am. Na'am. Abokan tarayya.
Na muka shuraka yawa kamar kamfani ne. Kaga kamfani galibi ba mutum ɗaya ba ne yake kafa kamfani, wanda a galibi yawa haɗaka ne.
Haɗaka ne.
To Allah ya ce idan wato kai wani aiki sai ka yi kamfani, ma'ana ka haɗa Allah subhanahu wataala da wane da wane da wane, ka ce kowa ya ɗau ka san shi daga cikin wannan aikin, ma'ana ba dan Allah ka yi aikin ba kenan. Allah ya ce to shi fa mawadaci ne.
Allahu akbar.
Kamar yadda in ka ɗauko alal misali ka samu wani babban mai kuɗi, ka ɗauko naira irin 1,000 haka, ka haɗa shi da wani talaka, ka ce musu raba, kana tsammanin wannan mai kuɗin zai karɓa?
Na'am. Na'am. Sai ce ya ce girma. Gaskiya bai amsa ba.
Zai ce kawai wannan talaka ne abin mai.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ya fi kowa wadata. Wannan kawai misali ne don a ƙarabo mutane, amma Allah ya fi kowa wadata, saboda in ka haɗa shi da wani aiki
Gaskiya ne. Zai ci girma.
zai ci girma ya bar wannan aikin.
Na'am.
In ya bar mai kuma kai ma ka san wannan bai da abin da zai baka ranar tashin kiyama.
Wannan haka yake. Na'am.
Saka wannan darasi na farko kenan.
Na'am.
Sai kuma tambayar da ka yi.
To ai malam, kafin ka ba da amsan tambayar can da na yi, Wannan bayan da kai ni kuma ya tuno min da wata tambaya. Wannan hadisi na Qudsi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Allah madaukakin sarki yana cewa ana agna shuraka'i an shirk.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi ma'ana shi Allah ta'ala ya wadatu da duk wani wanda aka haɗa su da shi akan wani abu. Allah yakan ci girma ya bar mu wancan. To kayi maganar akan cewa aikin hajji yana samun karɓuwa ne idan aka sami ikhlasi, aka yi shi don Allah. To daidai wannan gabar malam, mafi yawancin mutane kamar yadda ka yi ishara, so da yawa mutum yakan zo aikin hajji, idan ya koma sai ka ga sunan shi da title ɗin shi ya sa Alhaji. Wani kamar yadda ka yi ishara cewa in ma ba a ce mai Alhaji ba sai ga ya ɗan samu damuwa. Ina tuna akwai wata baiwa Allah, ita ma da haka ya faru da ita. Ta je hajji ta dawo, sai wani yana kiran sunanta wance wance wance, sai ta yi banza da shi. Sai aka ce wance ana kiranki, sai ta ce a halan bai san na je maka ba. To shi kuma da ya ji sai ce a to ita halan bata san na je makaranta ba. Bi ma'ana idan ta cancanci ya ce mata hajiya, to shi kuma ya cancanta a ce mishi wato malam. So kaga yana ga cikin ɗabi'un mutane idan suka yi aikin hajji suna so a ce musu alhazai. To yanzu waɗannan duk mutumin da ya je aikin hajji ya so a ce mai Alhaji, shin yaya matsayin aikin hajjin shi ko kuma ya matsayin ikhlasin shi? Abu na biyu, akwai wata alama wacce daga ganin mutum akan gane cewa wani ya yi aikin hajji, kamar irin haƙorin Maka, musamman ga mata da kuma wasu cikin maza.
Haƙorin Makka.
To malam, shin waɗannan abubuwa guda biyu suna cin karo da karɓuwar aiki ko kuwa al'amarin yake?
Wato ita kalma Alhaji, dan a ce wa mutum Alhaji matuƙar ba shi ya nufi wannan abun ba.
Na'am. Na'am.
Wato idan ya zama wato ya yi hajji ne kawai, wani shi kuma ya ga cewa ai kasancewa ya haji bai kamata a ƙyale shi haka ba tare da wannan girmamawa ba.
Ba girmamawa ba.
Na ma na taɓa fuskantar irin wannan.
Na'am.
Wani ya ɗin kira suna na haka, sai nake ce, ah, ba ka ce mai Alhaji ma ba?
Na'am.
To irin wannan idan ya zama kai ba kai ka nema ba, don wani ya ce ma wannan duk ba komai ba ne, ba zai cutar da kai ba.
Na'am. Ba zai cutar da kai da komai ba. Na'am.
Amma idan ya zamo kai manufarka ta hajji gaba ɗaya a ce maka Alhaji ne, to gaskiya ka shiga matsala.
A ce maka Alhaji. Subhanallah.
Na taɓa ganin wannan a Arafa wata shekara haka, rana ta kusa faɗuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin ina cikin hemar Plateau, kusa da mu kuma akwai hemar, ina ganin 'yan Kogi ne ko 'yan Ilori ne, ba zan iya tunawa ba dai yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da rana ta kusa faɗuwa haka, sai na ji wani a cikin wannan hemar haka, muna hango shi, makwabtanmu, sai ke cewa, "Yes, it is now that we are qualified to be called Alhaji."
Makwabtanku. Na'am. Alhaji Allah.
Sai fara ha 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 ha, yana ta dariya. Kaga wato yana ganin
Wato yanzu ya cancanta Allahu akbar.
a kira shi Alhaji. To haka kamar wato yana nuna cewa, Allahu alam, tunda ban shiga zuciyar shi na gani ba, kamar wannan ita ce babbar manufar shi ta zuwa haji.
A zahiri. Gaskiya ne.
To duk wanda ta zamo wato manufar shi ta zamo ita ce wannan,
Aikin a kawai ce mishi Alhaji ya isa.
a ce mai Alhaji, to tabbas za a ce mai alhajin, sakamakon kuma aikin shi kenan. Kaga duk falalolin da ake samu na aikin haji da ya zama wato cikakken aikin haji, na yadda Annabi ya faɗa cewa mutum zai tafi aljanna ko kuma zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, ba wani zunubi tare da shi, ko na cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ma'ana kubutaccen haji bai da wani sakamakon da ya wuce aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga shi ba a ma fara ba ma, saboda bai ma yi aikin hajjin dan Allah ba, balle ma a zo a duba a ga to ya kubutaccen aikin haji ne kuma kubutacce ba.
Cewa ya karɓi ya. Gaskiya ne.
Saboda haka akwai hatsari wato ya zama Alhaji wannan ita ce manufar shi.
Gaskiya ne.
Amma in ya zama aka ce ma Alhaji ba tare da kayi nufin wannan abun ba, shi ma ba matsala ba ne.
Na'am.
Haka nan maganar haƙorin Maka, shi ma abu ne da yake da muhimmanci da alhazai su lura sosai.
Na'am. Na'am.
Shaiɗan zai iya amfani da shi.
Na'am.
Dan ka sa shi haka ya zama ba niyyar ka dan ka nuna cewa ka yi riya ka yi aikin haji ba ne ko wani abu, bai zama matsala ba
Kamar mata da suke wasu ke sa a matsayin kwalliya.
a matsayin kwalliya. Amma in ya zama kin sa ne ko kuma ka sa ne yadda da an shiga cikin mutane haka da abin dariya da ba na dariya ba, da har gaba baki saboda kowa ya gani ya gane cewa ai wance ko kuma wane ya je aikin haji, to wannan shine sakamakon ka.
Da wanda ba da ya hangama baki. Ya. Subhanallah.
Yawa.
Dan wannan haƙorin shi kenan mutum shi.
Shi kenan sakamakon ka. Duk wannan wahalar da kai ka tattara wannan kuɗaɗen, da wahalar da ka sha a kam, da wahalar da ka sha a nan, da wadda za ka sha kafin ka koma gida, wannan wahalar duka ta tafi a banza.
Allah ka tsare. Subhanallah.
Saboda ka ɗau wannan aikin ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani, ka ce su raba.
Subhanallah.
Shi kuma Allah shi ne mawadaci, ya sake wa wancan, wancan ne talaka.
Na'am.
Allah ya ci girma ya bi mai wannan aikin, saka gun wancan za ka je ka nemi sakamakon ka tashin kiyama.
To ko Allah ya tsare mu.
Allah kare mu, amin.
Wata hajiya ce za ta je Maka.
Eh.
Sai 'ya'yanta da jikokinta sai suke tambayanta. Suke cewa hajiya ko kuma baba, in kin je Maka za ki sa haƙorin Maka kuwa?
Eh.
Ta ce to halin me zai kai ni? Wato ita asali ma ita babban burinta idan ta je to lalle ta sa haƙori.
Eh.
Kago ne yake nuna mana wato akwai hatsari ga masu irin wannan niyyar kenan.
Akwai hatsari sosai.
Na'am. Amma idan na fahimce ka, kamar shi sa haƙorin Maka al'aslu fihi wato halal ne.
Al'asul fihi jawaz, musamman in kamar na gol daga mata.
Na'am. Na'am.
Nan akwai maza bai halatta sa gol ba, mata ne kawai halatta.
Gol ba. Na'am.
Al'asul fihi shine ba matsala, sai dai kawai matsalar shine shaidan zai yi amfani da shi bayan ka koma gida ya ɓata ma aikinka, saboda wannan falar da ka zo ka tattara, wanda kuma shaidan zai kana nema ka kubuce mai, to ba zai ƙyale ka ba, sai ya ƙoƙarin ya ga ya ɓata wannan aikin.
Na'am. Aikinka. Gaskiya ne. Na'am.
Saka wanda zai iya haƙuri ba tare da ya sa ɗin ba, shi ya fi mai alheri.
Shi ya fi alkhairi.
Amma dan mutum ya sa, ba ka ce ya taɓa aikin hajji shi ba sai in ya taɓa niyyar shi.
Allah gaskiya ne.
Wannan abin da ya shafi wannan kenan.
To Allah ya datar da mu. To mallam, idan muka dawo batun talbiya, domin batun ikhlasin nan da tauhidin nan yana da matuƙar muhimmanci a aikin haji.
Eh.
Kamar yadda muka ambata a baya, shari'a musulunci ta shar'anta mana talbiya, faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za mu so mu ji tsantsar tauhidin da ke cikin wannan talbiya da kuma ƙarin bayani da za ka yi akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci.
Tun farko lokacin da Alhaji ya sanya ihramin shi, abin da ke farawa da shi da farko shine labbaik Allahumma umratan.
Na'am.
Idan wato ya zamo zai je yayi, yana da tamattu'i ne, zai je umara kafin ya ja ranar 8 ya sanya kaya ko kuma ya sake sanya ihramin shi ya ci gaba da wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai ce labbaik Allahumma. Wannan labbaika ɗin nan abin da take nufi shine wato na amsa maka amsawa bayan amsawa, istijabatan ba'da istijaba.
Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana ba wai amsa ɗaya ba, a'a, na amsa kuma na ƙara amsa. Wannan duk kana ƙarfafa cewa wato ka amshi wato kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila, da kuma kiran da Allah Annabi Ibrahim yayi wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Man istata. Wa ala kulli dhamir.
To ka wato tabbata cewa ka amsa. Wa kake cewa ka amsa?
Shi Allah karan kanshi.
Allah shi kaɗai.
Allahu akbar.
Allah shi kaɗai kama wannan kiran da ya ka amsa wannan kiran.
Na'am.
Kaga wannan tauhidi ne tsantsa.
Gaskiya ne.
Ba a hajji ba, a kowane aiki za ka yi, sallah ce, azumi ne, ya kamata ya zama wato labbaika ɗin nan ita ce a zuciyarka. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ka amsawa wato wannan kiran da yi na ka zo kai wannan ibadar, ka kuma zo kai wannan ibadar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka je gaba bayan ka ce labbaik Allahumma labbaik Allahumma umra, kaga daga nan zaka fara talbiya.
Umratan. Na'am.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Na'am. Allahu akbar.
Ma'ana wato na amsa maka ya Allah, amsawa bayan amsawa.
Allahu akbar.
Sannan sai ka ƙara kuma cewa labbaik Allahumma, sai ka sake kuma labbaik. Wannan duk me yake
Ƙara kana ƙara.
ƙara tabbatar cewa shi kaɗai ɗin nan ka amsawa wannan kiran da ya yi.
Allah.
Ma'ana dai wannan ikhlasin da muka yi magana a kai, wato tsarkake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, kana ƙara tabbatarwa cewa ka yi wannan abu.
Na'am.
Baka tsaya nan ba, sai ka ƙara labbaika la sharika laka labbaik.
Subhanallah.
Ma'ana na amsa maka kuma ba ka da wani abokin tarayya, na kuma ƙara, na ƙara amsa maka.
Allahu akbar.
Ma'ana wannan ibadar da na yi niyya yi, kai kaɗai nake so na yi wa ita, ba wani nake so na yi wa, kai kaɗai nake so na yi wa ita, kuma na shaida ba ka da abokin tarayya, ba a iya wannan ibadar ba, a'a, a duk wata ibada da ya kamata wato A ce kai aka yi wa ita,
Allahu akbar. Naka ce, naka ne kaɗai.
naka ne kai kaɗai. Sannan sai ka ƙara innal hamda wan ni'mata, ma'ana duk wani yabo.
Na'am.
Ma'ana yabo alhamd kamar yadda suke cewa shine wato ka gode wa mutum saboda ya cancanci a gode mai din.
Na'am.
Ma'ana ba sai ya ma wani abu ko ya kyautata ma ko ya ma wannan ba, a'a, saboda shi yadda yake wato ya cancanci a gode mai din.
Al'aslu ya kamata. Allahu akbar.
Kaga Allah subhanahu wataala shi kadai ne yake da wannan, saboda kamalar sifofin shi da kamalar zatin shi da kamalar ni'imomin shi, ya cancanci a yabe shi ba sai ya ma wani abu ba. A shukur shine wanda wani ya ma wata kyauta ko ya ma wani alheri sai ka gode mai.
Na'am.
To innal hamda ma'ana duk wani yabo da duk wata godiya kai kaɗai ka cancance ta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hakanan wan ni'mata, haka nan duk wata ni'ima daga gare ka take kai kaɗai.
Allahu akbar.
Kaga wannan shi ma tauhidi din ne.
Allahu akbar.
Ma'ana duk wata ni'ima kamar yadda annabi ya faɗa a wani hadisi na irin addu'o'in da ake yi na wayewar gari haka da yamma, yake cewa Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak.
Na'am. Allahu akbar.
Ma'ana ya Allah, ba wata ni'ima da na waye gari da ita ko kuma wani daga cikin halittunka ya waye gari da ita
Na'am.
face wato daga gare ka take kai kadai, faminka wahdaka la sharika lak.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga ka ce innal hamda wan ni'mata, haka duk wata ni'ima, duk wani abin da ka samu, kaga wannan mun dawo ɓangaren rububiyya kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga ai ni'ima wato abu ne da Allah yake da alaka da wato ayyukan Allah subhanahu wata'ala na halitta da kuma gudanar da wannan halitta.
Na'am. Na'am.
Ana duk wata ni'ima da ka ga na samu, kowa ne ya samu, ko wancan ko ma waye, daga gare ka take ya Allah kai kadai.
Allahu akbar.
Ba zan ce a'a wane ne ya bani ba ko kuma kaza ne ya bani ko kuma ƙarfi na ne, a'a, daga gare ka ne kai kadai.
Na'am.
Wanda wannan tauhidi ne wato na rububiyya, ma'ana kaɗai ta Allah subhanahu wataala a duk wani aiki da yake aikin shi ne.
Na'am.
A wannan hajji yana koyar da mu mu kaɗai ta Allah subhanahu wataala, tauhid wato na rububiyya a ayyukan shi na halitta, azurta halittan, kula da halittan, kare su da sauransu.
Na'am.
Qul man yakla'ukum bil-laili wan nahari min ar-rahman.
Min ar-Rahman.
Wa yake kare ku, yake kulawa da ku a dare ko da rana wanda ba Allah ba ne subhanahu wataala?
Sai Allah.
Babu.
Na'am. Na'am.
To kaga innal hamda wan ni'mata laka, sai ya kara wal mulka.
Na'am. Allahu akbar.
Hakanan duk wani mulki naka ne.
Naka ne. Allahu akbar.
Mulki kowa riga ya san meye mulki, amma mulkin Allah subhanahu wataala ba irin mulkin mu ba ne na bayi.
Na'am. Na'am.
A duk abin da ka sani a duniya ko ma me na Allah ne, yana ƙarƙashin mulkin shi da gudanarwar shi.
Allahu akbar. Na Allah ne.
To kaga nan ma ka ƙara miƙa mai wani ɓangare na wato rububiyya, wato tadbirul umur da mallakar su da kulawa da su, naka ne kai kaɗai.
Na'am.
Sannan sai ka ƙara la sharika lak, baka da abokin tarayya gaba ɗaya.
Na'am.
To kaga abin da ya kamata duk wani Alhaji ya yi shine lokacin da yake karanto wannan talbiya ya dinga hararo waɗannan ma'anonin a zuciyar shi.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Idan ya hararo waɗannan ma'anonin za su shiga zuciyar shi, zai kuma dinga yin talbiya yana sanin me yake yi.
Na'am. Na'am.
Saɓanin da yawa za ga ana yi amma Alhaji bai san ma me yake faɗa ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai ya ji wancan yana yin labbaik Allahumma labbaik, kawai shi ma yana yi.
Shi ma gaskiya ne.
Zaga yana gama talbiya a gefe zaga zai yi wani abun da ya saba abun da wannan talbiya.
Ya warware wannan talbiyar. Gaskiya ne.
Kaga wannan alhajin bai ɗau wannan darasin da ake so ɗauka na tauhidi daga ita wannan talbiyar ba.
Na'am.
Saka talbiya tauhidi ce tsantsa, kuma ɗaya ne daga cikin bigiran da Allah subhanahu wa ta'ala yake koyar da mu tauhidi daga cikin wato ayyukan wato haji.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ma da Jabir radiyallahu anhu da ya rawaito wannan hadisin nashi mai tsayi na siffar wato hajji annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo gunnan me ya ce?
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa ahalla bit tauhid.
Allahu akbar.
Me yake nufi? Annabi sai ya wato yi wato ya ɗauki harama, ya wato ambaci tauhidi, ko kuma ce ya ɗaga murya da tauhidi.
Ya ɗauki harama. Allahu akbar.
Me yake nufi da tauhidi?
Shi ma talbiya.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Na'am.
Kaga Jabir ibn Abdullah yana faɗa mana cewa to talbiyyar nan gaba ɗayan ta abin da take karantar da mu shine mu kaɗaita Allah subhanahu wataala a cikin bauta, mu kaɗaita shi a abin da ya shafi rububiyar shi. Hakanan a asma'uhu wa sifatihi, kaga labbaik Allahumma da sauransu, kaga wannan suna ne daga cikin sunayen Allah wanda bai kamata mu kira wanda shi ba.
Na'am. Na'am.
Ana dai duk ta inda ka kewayo zaka samu ita wannan talbiyyar tana koyar da mu kaɗaita Allah ne subhanahu wataala shi kaɗai.
Na'am. Na'am. To malam, gabanin mu rutsa ko kuma mu kutsa a cikin aikin hajjin kai tsaye, ka ɗauko tun daga lokacin da mutum ya ɗauki harama yana farawa ne da tauhidi. To ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki harama a miƙatin shi, ya ce labbaik Allahumma umratan, sai ya ƙara da cewa la riya a fiha wala sum'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, na amsa kiranka, gani na fito zan je in yi umara, babu riya a ciki kuma babu sum'a a ciki. Amma abin takaici malam, idan da za ka je miƙati, ko yau mun je tafwijin alhazai waɗanda za su bar Makka, wato za su bar Madina za su tafi Makka, idan ka je miƙati za ka yi ta ganin abubuwa mabambanta. Kamar yadda idan ka je Makkan za ka ga abubuwa mabambanta. A yau hanyoyin sadarwa na yau da gobe, Facebook, WhatsApp da wayoyin nan da kyamarorin nan sun shiga harkar ibada matuƙa. Sai ka ga mutum yana yin ɗawafi, yana bidiyo, yana sallah ana ɗaukan shi, yana addu'a ana ɗaukan shi. Duk da Allah shi ya san abin da yake cikin zuciya. Ban san wani tambihi za ka yi ma mahajjata ba, da duk wanda ya samu kanshi a gurin wata ibada ya yi ƙoƙarin ya yi ta tsantsa. Kaga a zahiri duk wanda ya ɗauki wani abu aka yi bidiyo, me buƙatar shi?
Ya yaɗa kowa ya gani.
Ya yaɗa wani ya gani. Duk da ba ma hukunta mutane da abin da ke cikin zuciyarsu, muna amfani ne da abin da yake zahiri. Ban san ƙarin hasken da za ka yi akan wannan gaba da na ambata ba.
Kamar yadda ka ambata, ba mu san me yake cikin zukatan mutane ba.
Na'am.
Amma fi sabilillahi abin da zahiri yake nunawa shine so yake wato duniya ta gani ta san cewa yayi wannan ibadar.
Na'am.
Kaga abin da annabi ya faɗa ɗin nan, la riya fiha wala sum'a, ma'ana babu riya a ciki.
Na'am.
Ma'ana riya shine ka yi aiki ka nuna wani ya gani.
Na'am.
Sum'a kuma wato shine ka yi aikin ba wanda ya sani, sai kuma ka zo ka dinga ambatawa da bakinka kana cewa, kamar da suke cewa jiyarwa ne ko mai ji da jiyarwa.
Na'am. Na yi kaza, na yi. Na'am.
Ka yi aikin ba wanda ya sani, sai kuma ka zo kana ambata mutane, ai da na je ni kaza na ibada kaza na ibada kaza. Wanda wannan suna cikin manya-manyan kaba'ira.
Na'am.
Wanda ko nan kusa-kusa ka duba Ahlari za ga ai magana a kansu cewa suna cikin manya-manyan kaba'irin da ya kamata a ce mumini ya nisance su.
Na'am. Na'am. Na'am.
To matuƙar gaskiya mutum ya ɗau wannan al'adar na cewa duk wata ibada da yi sai ya haska kanshi ya tura wa duniya, to gaskiya zai yi wahala ya kuɓuta daga riya da suma, zai yi wahala.
Subhanallah.
Ina tunowa na taɓa ganin wani a Facebook haka, umara ce yake shirya zai je, sai ya haska kanshi.
Na'am.
Da ya haska sai ya liƙa a Facebook, sai ke cewa ya Allah ka sa dan kai muka yi. Kaga mai shi ba ya tsargu, ya tsargu cewa eh akwai tufka da yawa a ciki.
Eh, akwai tukka da warware a ciki.
To in dai Allah kai, me yasa sai ka faɗa wa duniya kowa ya san cewa ka yi wannan ibada?
Gaskiya ne.
Wannan ba yana nufin cewa don wani ya ɗauke ka ya tura cewa muna nufin cewa dole ya kai ba.
Gaskiya ne.
Amma dai a kula, saboda ƙofofin shaiɗan suna da yawa sosai.
Gaskiya ne ƙwarai.
Kuma shaiɗan nan ya fi mu wayo.
Gaskiya ne.
Yawa, shi bai da wani aiki a gaban shi sai ganin cewa ya lalata mana abin da zai kai mu aljanna.
Gaskiya ne.
To abin da kake ganin ba komai ba ne, shaiɗan baya wasa da shi.
Gaskiya ne.
Zai iya amfani da wannan hoton da zaka ɗauka da kuma wannan ya musanya ma niyyar da ka zo da ita ta yin aikin nan dan Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Ka gama aikin ka wahala, amma ka tashi baka da komai, sai ma azaba take jiran ka tashin kiyama, saboda ka saba wa Allah subhanahu wataala, baka yi tauhidi ka kaɗaita shi wajen yin wannan ibadar ta hajji ba kenan.
Na'am. Na'am. To malam, kana yi magana akan ƙofofin shaiɗan ga abin da ya shafi ibada, musamman wannan ibada mai matuƙar muhimmanci, aikin hajji. Kaga a cikin suratul A'raf Allah ta'ala ya hakaito mana kalmomin shaiɗan. Bayan Allah ta'ala ya fatattako Annabi Adam da Hawwa'u daga aljanna sakamakon Shaiɗan da ya zuga su suka ci wannan itaciya, sa'annan shi kuma shaiɗan aka la'ance shi. Ya yi wani alƙawari da cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin.
Wa an aymani wala tajidu aktharahum shakirin. Tabbas.
Bi ma'ana shaiɗan ya alƙawarin zai zo ma mutane ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, diyan zai ya lalata mutane ibada to sai ya lalata. Wannan yasa na taɓo wannan gaɓar na ɗaukan hoto da ainihin ƙoƙarin watsa cewa mun yi na kaza muna kaza. Mai yiwuwa ba laifi bane don ka je aikin hajji a kira ka wani kana ina, ina Makka, don mutane su samu natsuwa. Amma kowace juz'iyya, kowace gaba sai an yi tallanta. Wata rana na taɓa shiga masallacin Ka'aba malam, mun gama abin da za mu yi muna zaune, sai na ji wani yana waya. Wallahi malam yana ba da labarin duk abin da ya na ibada. Abin da ya ban tsoro, sai yake ba da labari a waya, ai da na je kaza saboda tsoron Allah ma sai ne kuka. Wannan ni kunne na ya ji. To kaga wannan akwai hatsari wanda yake ba ɗan ƙarami ba, tun daga shi ibada ce ta ginu akan tsoron Allah.
Subhanallah. Tabbi.
Kaga ba mamaki a lokacin da yake kukan nan tsantsan tsoron Allah ne, amma da yake sharrin shaiɗan bai bar shi ba, ya yi ibada ya ƙare, sai kuma shaiɗan ba ma wanda ya san yayi, amma sai ka ji yana cewa ai har kuka ma sai da ni.
Ba wanda ma ya san yayi.
To malam, ban san ƙarin abin da ya kamata ka ƙara ma saboda wannan gabar muhimmancinta ya kai inda ya kai.
Allah abu ne mai hatsari sosai.
Na'am.
Saboda wannan shine asalin abin da ake cewa sum'a din.
Subhanallah.
Ka yi aiki ba wanda ya sani, ka kuma zo ka tallata wa duniya.
Subhanallah.
Kaga wannan kukan da ya yi na tsoron Allah ba ƙaramin aiki ba ne fa, wanda ɗaya ne daga cikin wato sinfi ko kuma nau'i na mutane da za su samu shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi na tashin kiyama.
Gaskiya ne.
Ma'ana wanda ya tuno da Allah saboda tsoron Allah ya yi kuka ba a gaban mutane ko wani abu ba, a'a, ya yi kuka tsakanin shi da Allah saboda tsananin tsoron Allah.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Idan mutum ya yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa yana cikin ɗaya daga cikin mutane bakwai ko kuma nau'i mutane bakwai da ba za su sha wannan tsananin zafin ranar tashin kiyama ba.
Na'am.
Suna ƙarƙashin inuwar al'arshi suna zaune.
Na'am.
To kaga aiki ne mai girma. To amma wannan yaɗawar da ya yi sum'a ce.
Subhanallah.
Ya yi wa kanshi asarar wannan babban wato falalar da zai samu na tashin kiyama.
Subhanallah.
Saboda haka alhazai ba wai sai alhazai kawai ba, duk ma wani aiki da kai, tun da dama ai makaranta ce, duk aiki da za ka yi na ibada to ya kamata ka kula da wannan ɓangaren.
Na'am.
Wannan shine babban hanyar da shaiɗan yake biyowa ya halakar da 'yan adam.
Subhanallah.
In ya ga kana son addini to zai yi ƙoƙari ya canja ma yadda kake yin wannan ibadar. Za ka yi ibadar sosai yadda ake yi, amma dai niyyarka ba dan Allah ba ne, ko kuma ka yi ta ɓoye ba wanda ya sani, shaiɗan sai ya lalata ma wannan aikin, sai ya sa ka zo kai ta yayata mutane, ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Subhanallah.
Wannan abu ne mai hatsari sosai da ya kamata mu kula da shi, saboda kan mu je mu ta wato aikin baban giwa ake cewa ne, ko kuma aikin baban giwa nake ganin ake cewa ko ka gama aikin amma ka lalata shi.
Na'am. Na'am. Tufka muna warwara. Na yi kuma ka zo ka lalata shi. Na'am. To amin malam.
Allah ya kiyashe mu.
To a baya ka yi magana akan wato aikin hajji tauhidi ne. Sai ka ba da wasu misalai wanda ya kamata mutane su ɗan karkato zuwa gare shi. Cewan da kai cewa na farko dai a lokaci ɗaya ake yin aikin hajji, kuma a guri ɗaya, kuma da ainihin manufa ɗaya. Wannan yana nuna cewa wato tauhidi biyu ya samu. Akwai tauhidin kalima, kuma akwai tauhidin ikhlasi ga Allah Maɗaukakin sarki, wato ya zama ana yin ibada domin sa ne, babu wani wanda yake da rabo a cikin ibadar kwata-kwata. To Allah gafarta malam, idan muka kalli wato taron alhazai musamman a ainihin garin Makka a lokacin da suke yin ainihin ɗawafi, ko kuma ka ce a filin Arfa a lokacin da suka tsayu suna ainihin wato addu'o'i da makamantansu, za ka ga dukkansu Ubangiji ɗaya suke roƙo.
Tabbas.
Abin da zai baka sha'awa a cikin aikin haji, ko sunan Annabi Muhammadu baya fitowa.
Sosai.
A kiran sallah akwai shi, A tada iƙama akwai shi, a tahiyya akwai shi, abubuwa da yawa. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a aikin hajji ko sunan shi babu.
Tabbas.
Ban san me za ka ƙara mana ba a daidai wannan gabar.
Wannan abin da yake ƙara fitowa da shi, kamar yadda ka faɗa, tauhidin ne yake fitowa da shi.
Allahu akbar.
Ma'ana kaga kaje an je ana ɗawafi.
Na'am.
Kowa zai je wannan ɗawafin.
Na'am.
Kowa. Kaga wannan me kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ya da wannan bautar.
Allahu.
Tauhidi ne. Banda kuma wannan tauhidi ne na kuma kalima wanda za mu zo mu magana akai, yadda aikin haji wato yake haɗa kan al'umma, kalmar mutane.
Na'am. Kalmar mutane.
Sannan a je Arafa, ko kuma tun kafin a je Arafa, idan an tafi Mina, akwai wannan zaman da za a yi, ko kuma an je Arafa nake so in ce.
Na'am.
Idan an je Arafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayanin cewa wato babu wata addu'ar da ta kai idan wato da za ka yi ranar Arfa kenan, wanda ta kai faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga har a wannan din yadda ka ambata, ba ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam ƙwarai. Har a addu'ar filin Arfan.
Shi ta ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo? Ya shigo ne ta wato kasancewar duk wannan ibadar da muke yi muna yi ne yadda ya koya.
Allahu akbar.
Tunda ya ce mana khudu anni manasikakum, ma'ana duk aikin ku na hajji ku koye shi daga gare ni.
Manasikakum. Allahu akbar.
Kaga shi ta ɓangaren nan ya fito. Sai kuma in zaka wasu addu'o'i wanda ba wannan da Annabi ya faɗa ba, wanda ita ce addu'a ta fi kowace, musan zaka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wani mahaɗi ne mai muhimmanci a addu'a, wanda za ka iya addu'a ka tashi baka yi ta ba, ya zama addu'a ka yi ta tana zaune bata haura sama ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Saboda baka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba. To amma dai in ka kalli addu'ar da Annabi yake cewa ba wani abin da na taɓa faɗa ko wani annabi bayana ya faɗa a rana irin wannan wanda ya kai faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga shi ma wato tsantsan tauhidi ne ake nunawa.
Allahu akbar.
Kaga la ilaha illallah, wanda wannan kowa ya san ma'anarta, ba abin bauta da gaskiya wato sai waye?
Gaskiya ne. Allah.
Sai Allah subhanahu wataala. Wahdahu, ka ƙara ƙarfafa wannan ne wato shi kaɗai.
Na'am.
Sai a ƙara ƙarfafa aka ce la sharika lahu, bai da abokin tarayya.
Subhanallah. Allahu akbar.
Sai kuma aka zo aka ce lahul mulku, wato duk wani mulki nashi ne shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga tauhidi ne shi ma, kaɗai ta Allah subhanahu wataala da wato ayyukan shi da kuma gudanar da wato duniya da kuma halittar shi gaba ɗaya.
Na'am.
Lahul mulku wa lahul hamdu, na shi kaɗai ne ya cancanci yabo.
Allahu akbar.
A duk wani wanda zaka yabawa kuma bayan Allah ne, shi kaɗai ne ya cancanci yabo.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Walahul hamdu, sai kuma ce wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Ana shi mai wato iko ne akan dukkan komai.
Subhanallah.
Kaga nan ɓangaren kaga asma'uhu wa sifatu sun shigo, siffofin Allah, ana shi ne mai iko akan dukkan komai.
Na'am.
Kaga qadir sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala, suna ne kuma sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda take nuna ƙudurar shi da kuma ikon shi, wanda duk wanda yana ƙara nuna mana cewa wato Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta wato a bauta mai.
Ƙwarai. Na'am.
Na dama ai galibi a Ƙur'ani duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abin da yake da alaƙa da ayyukan shi, wanda mafi yawa ba a saɓani a ciki, mun san Allah ne ya halitta.
Na'am.
Galibi har waɗanda ba musulmi ba za ga sun yadda da wannan, Allah ne ya halitta, shi kuma yake sauko da ruwa, shi yake kaza, shi yake kaza, duk kowa ya imani da wannan.
Kafirai.
Tunda mun yadda lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, me ake so mu yi? Sai mu koma farkon addu'ar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
A kaɗaita shi. Allahu akbar.
Wala in mun zo bauta kowace iri ce, bauta ce ta hajji, ta azumi ne, ta zakka ce, kuma wace iri ce, to sai mu kaɗaita shi, saboda a wancan ayyukan nashi shi kaɗai yayi, ba wanda ya taya shi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To kaga ya nuna cewa kenan in an zo bautan ma shi kaɗai za a bauta, ba wanda zai iya yin wani abu, kuma ba wanda ya cancanta a mai wani abu in ba shi ba.
Na'am. To malam, a baya ka yi bayani akan cewa shi aikin hajji wata makaranta ce wacce ake koyan tauhidi a cikinta.
Eh. Eh.
To yanzu a matsayina na Alhaji wanda na zo ne aikin hajji ko kuma nake aikin hajji na bana, Gani a garin Makka, na zo ina wannan ibada ta aikin hajji. To ta yaya zan fa'idantu da wannan tauhidin idan har na koma gida in yi aiki da shi? Tunda makaranta ce, in an koyi karatu dama amfanin karatu ai aiki da shi. To ta yaya zan koyi karatun kuma ta yaya zan ainihin aiki da karatun bayan na koma gida?
Wato farko dai ya kamata Alhaji ya zamo duk abin da yake ya san me yake yi.
Gaskiya ne.
Kar ya dinga bin wato inna rudu kamar yadda ake cewa.
Gaskiya ne.
Dan ka kalli yanayin wasu alhazan namu, za ga kawai inna rudu ne, bai ma san me ya kawo shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saka in ya ga kawai mutane sun yi nan, shi ma sai ya yi nan.
Na'am.
In ya ga sun yi can sai ya can.
Gaskiya ne.
Musamman in ya hango irin farare ɗin nan.
Gaskiya ne.
Ka san mutanenmu da farare.
Gaskiya, ganin suna ƙaddasa, suna ganin kaman
Tana yiwa wani farin ma kila ko wannan alhajin zai iya zama ya karantar da shi wani abu bai san komai ba.
ko zai iya karantar da garin su ma baki ɗaya.
Ko ya karantar da ganin su tabbas.
Gaskiya ne.
To komai ya gani sai ya bi.
Na'am.
Wannan ba haka ya kamata Alhaji ya kasance ba.
Na'am.
Ya kamata tun kan ya zo aikin hajji ya yi ƙoƙari ya san me ya zo yi. Saboda me? Kar ya asarar waccan dukiyar da ya kashe.
Na'am.
Ba ma wannan bai asarar ladan da zai samu da aljanna da zai samu ran tashin kiyama.
Da aljanna ma baki ɗaya. Gaskiya ne.
Dalilin wato wasa da yi na koyon aikin da ya zo yi.
Na'am.
Idan ka kalli aikin da ake aikin hajji, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ke faɗa mana yadda za mu yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Tun farko Allah ya faɗa mana za ku je gu kaza, gun da ake cewa miƙati.
Na'am.
Sai kun je gun ne za ku ɗau harama.
Na'am.
Kafin ku je gun, kar ku yarda ku ɗau harama.
Mm.
Idan kuka wuce gun, to kun tsallake gun da ya kamata ku ɗau harama.
Mm.
Akwai wani penalty a kanku, wato akwai wata tara, wani haraji da za ku biya saboda kun saba.
Mm. Wani haraji. Mm. Na'am.
Sannan aka zo shi abin da ya shafi an zo miƙatin, aka ce ga yadda za ku yi a miƙatin.
Na'am. Allahu akbar.
Aka ce za ku cire kayan da kuke sa ɗinkakken kaya, ku ɗauko wato mayafi da kwarjalli ku ɗaura.
Na'am. Gaskiya ne.
Kowa kuma aka ce haka zai yi.
Subhanallah.
Bayan ka yi wannan aka ce kuma ga abin da ake so ka yi. Za ka ce labbaik Allahu umra, in hajji za ka ce labbaik Allahumma hajjan. Sannan kuma aka ce za ka fara wato talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sannan in ka je Makka aka ce abin da ake so ka yi, ka je ka kewaye ɗakin Ka'aba so bakwai aka ce.
Na'am. Mm.
Kuma in ka zo yi so bakwai ɗin nan ana son ka sanya wato Ka'aba a hannunka na hagu, ba a dama ba.
Na'am.
In ka sanya a dama ba ta yi ba, a hagu za ka sa.
Subhanallah.
Kuma bakwai kacal ake so ka yi.
Mm.
In za ka fara kuma aka ce ka fara daga Alhajar al-Aswad, sai kuma ka zo kan shi ne wato a kewaye na bakwai shine ka gama abin da ake so na ɗawafin.
Na'am. Ɗawafi. Na'am.
Idan da gangan ka ƙara a kan wannan bakwai ɗin, hajin wannan wato ɗawafin ya samu tangarɗa.
Mm. Ɗawafin ya samu tangarɗa. Subhanallah.
Kana gama ɗawafin aka ce ka je kuma ka nemi gu ko bayan Maƙamin Ibrahim ko kuma wani gudu a cikin masallacin, ka yi raka'a biyu.
Mm. Na'am.
Da ka gama kuma ka nufi Safa, ka fara wato Safa da Marwa.
Allahu akbar. Mm. Sa'ayi.
Aka ce ka fara daga Safa.
Mm.
Da za ka fara daga Marwa, daga nan ka fara, wannan kewayen farkon da kai ya tafi a banza.
Bai yi ba.
Daga Safan nan dai za ka fara. Shi ma aka ce ka kewaya, za ka yi so nawa?
So bakwai.
So bakwai. In ka je Marwa ka yi ɗaya, in ka dawo Safa ka yi biyu.
Na'am.
A cikin shi ɗawafin aka ce idan ko kuma sa'ayin, idan ka zo ka hau Safa ɗin ga inda ake so.
Dutsen Safa.
Fuskanci ɗakin Ka'aba, ga irin addu'ar da ake so ka yi ko kuma wata addu'a da ta sawwaka.
Mm. Na'am.
Idan ka sauko aka ce ga kuma wani gu tsakanin Safa da Marwa, ana son maza su yi sassarfa a wannan gu.
Allahu akbar.
In ka je Marwa shi ma ga abin da ake so ka yi.
Mm.
In ka gama shikenan ka gama umarka.
Mm.
Idan wato hajji kake yi tamattu'i, in kuma kirani ne da in ma kirani ne shi ma ka gama umarka amma ba ka cire kaya ba.
Na'am. Mm. Ba ka ce ba ka tahalluli ba.
Eh, ba ka tahalluli ba.
Mm.
In ifradi ne to ka yi abin da ya shafi ɗawafinka da kuma sa'ayinka, za ka zauna kayanka.
Sa'ayinka. Mm. Na'am.
In kuma tamattu'i kake bayan ka gama za ka je kai aski ka cire kayanka.
Na'am.
Duk za ka ga wato komai ana bin shi daki daki.
Daki daki.
Aka ce kuma ranar 8 kowa kuma ya fita ya tafi gu kaza, ya je ya zauna a gu.
Na'am. Subhanallah. Mm.
Idan gari ya waye ya kuma tashi ya tafi Wani fili guri ɗaya wanda ake ce mai wato filin Arfa.
Na'am. Guri ɗaya. Arfa.
Idan ya je filin, ga abin da ake so yi, zai yi sallar azahar da la'asar a lokacin azahar, zai kuma raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
Yana gamawa kuma aka ce ya kama aikin wato da ya kai shi wato roƙon Allah subhanahu wata'ala da sauransu.
Na'am.
Idan dare ya yi kuma ya taso ya taho Muzdalifa. A nan aka ce mai bacci kawai ake so ya yi, ba wani abu ake so yi ba, bacci ake so kawai abu.
Subhanallah. Kawai ita ce ibadar.
Eh, ya yi sallar, in ya sallar a magariba da isha shikenan bacci kawai ake so yi.
Na'am.
Wannan ibadar shi a wannan gun bacci ne.
Subhanallah.
Idan gari ya waye, rana kuma ta dan kusa, rana ta kusa fitowa, aka ce kuma ya tashi ya tafi wajen jifa.
Subhanallah.
Idan ya je gun jifa nan, aka ce mai a ranar farko ya tsallake jamratu sugura, ya tsallake alwusta, ya tafi ta ƙarshe wanda ita ce wato jamratul Aqaba. Yau ita kaɗai ake so jefa.
Subhanallah.
Zai jefi ƙwaya bakwai ne. In ya gama da wannan bakwai shikenan sai ya tafi. Daga nan sai je aski, in yana da damar da zai je ya dawafi, ya dawafi. In ma bai da dama ne ya je ya aski, ya yi yanka haka da sauransu. Wannan duk wato me yake nuna ma? Shi ma duk wani ɓangare ne tauhidi.
Allahu akbar.
Ya nuna ma cewa wato ita ibadan nan wato da ake wa Allah subhanahu wata'ala tana da tsari, tana da yanayi, kuma Allah nan shi kaɗai ne yake da wannan damar ya shar'anta ma yadda za ka yi wannan ibadar.
Na'am. Na'am. Yake da wannan. Allahu akbar.
Idan ka yi ta a wani tsarin da ba haka Allah subhanahu wata'ala yake so ba, wannan ibadar sunanta wato me zan ce ne, CC condemn ko kuma menene, Allah baya so.
Na'am. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa
Wannan abu ne mai muhimmanci.
billah. Na'am.
Da yawa za ka ga mutane a wasu abubuwa da suke yi na ibadu, za ga mutum bai damu ya yi wata ibada ba, bai san cewa Allah ya halatta a yi wannan ibadar ko kuma Allah ya hana, shin haka Allah ya shar'anta ta ba, abin da ya dame shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kawai zai yi ta yadda ya ga dama ne.
Gaskiya ne.
Amma kaga in ya zo aikin haji, duk waɗannan matakan za ga ya bi su.
Gaskiya ne, dole shi.
Ta kaga ya kamata Alhaji ya koyi darasi daga wannan abu.
Gaskiya ne.
Yadda a nan ya kiyaye, ya bi daki-daki, ya bi tsari yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi wannan ibadar, tsoron wannan maƙudan kuɗin da ya tara da wahalar da ya sha kas tafi a banza.
Gaskiya ne.
To ya kamata ya tsoratar wato rayuwar shi ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin idan mutum ya yi asarar bin wato tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara na wato a kaɗaita shi wajen wato biyayya, wajen ibada, in mutum ya yi asarar wannan ɓangaren, to fa asara ce ta gaba ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Zai iya zama mai matsala ranar tashin kiyama. Saka ya kamata ya zamo in sallah za ka yi, ka nemi ya Allah yake so a yi wannan sallah.
Allahu akbar.
Azumi za ka yi, ya Allah yake so a yi. Zakka za ka yi, ya Allah yake so a yi. Da dama a ƙa'ida a yi al-ibadat tawqifiyya, ma'ana a harkar ibada ba ka da damar ka kawo wani abu sai dai abin da shari'a ta ce a yi.
Na'am. Sai abin da shari'a ta ɗora ka.
Kuma annabi ya faɗa mana, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya kawo wani abu sabo ya shigo da shi cikin wato wannan wato addini ba tare da wato yana da wani dalili na daga Allah ko daga annabi cewa ya halatta wani abun ba, annabi ya ce an mayar masa. Kuma Allah ya ce wani am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah.
Ma lam ya'zan bihi Allah. Na'am.
Shi wato suna da wasu wato shuraka, ma'ana masu wato abokan tarayya wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba.
Abokan tarayya. Subhanallah.
Har ma'ana yana cewa duk wata ibada da za ka yi,
Na'am.
farko tukun da ka duba Allah ya ce a yi ko bai ce a yi ba.
Gaskiya ne.
In Allah ya ce a yi, to a wani tsari Allah ya ce a yi ta?
Na'am.
Yadda ka bi matakan aikin hajjin nan daki-daki, yadda Alhaji ba zai tashi ranar 6 ya tafi wato filin Arafa ya ce ya yi Arfa shi ba.
Na'am.
Na san ba alhajin da zai wannan katobara. To ya kamata in zai yi sallah ma ya zamo ya yi sallah nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a yi. Kuma akwai wani abu da na lura da shi aka a gida wanda ya kamata alhazai ko kuma in ce al'umma ma gaba ɗaya ta kula da shi: lokutan sallah.
Na'am. Na'am.
Ana wasa da lokutan sallah sosai a gida, musamman sallar isha da sallar la'asar.
Na'am. Na'am.
Na taɓa zuwa wani waje, wannan bai fi sati 3 ba, Da na je ina gida lokacin.
Na'am. Na'am. Najeriya kenan.
A Najeriya, eh. Na je wani waje sai na sallah.
Na'am.
A na ji an kira sallar isha.
Na'am.
Ban lura ba, kawai maza maza na tashi na tafi na je na yi alwala sallar.
Na'am.
To sai na idar da sallar sai nake tunanin, to wai shin ma lokacin sallah yayi kuwa? Wallahi da na bincika bayan na dawo inda wannan na je na zauna ne a lokacin sallah yayi.
Na'am.
Kaga yadda ba za ka tashi ka je Arfa ranar 6 ka ce ka yi tsayuwar Arfa ka ba, to haka idan ka riga lokacin sallah ko da minti 1 ne, wannan sallar fa ba ta yi ba, ta riga ta tafi.
Bai ba. Gaskiya ne.
To la'asar da sallar isha ana musu wannan garajen sosai, musamman a gida, wanda ya kamata a ce jama'a gaba ɗaya su koya daga aikin haji.
Musamman mu a gida. Na'am. Na'am.
Makarantar aikin haji shigo cikinta su koyi bin komai mataki-mataki a lokacin da aka ce a yi da kuma tsarin da wato Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi.
Gaskiya ne. Kaga duk gaggawanka kamar yadda ka faɗa, mutum ba zai taɓa zuwa rana a filin Arfa ranar 6 ga wata ba.
Amma wanda zai je
Ba zai yi ya je haka ba.
kuma ba zai tashi ranar 10 ya tafi filin Arfa ba, ma'ana bayan lokacin ya wuce ba zai tashi ya tafi ba.
In lokacin ya wuce. To haka ya kamata mutum ya koya idan ya koma gida.
Yawa.
Lokacin sallah kar ka yi ta kafin lokaci, kamar yadda ake magarba da isha'i.
Eh.
Kuma kar ka jinkirta sai lokacin ta ya fita, kamar yadda ake ma asuba da azahar da la'asar.
Ya fita. Eh.
Allahu akbar. Gaskiya wannan darasi ne wanda yake ba dan ƙarami ba. To malam, a baya kai wani tambihi game da alhazai, cewa alhazai ya kamata duk wanda zai zo aikin hajji ya yi ƙoƙari ya san me yake, ya yi ƙoƙari ya karanta, kada ya bi inna mene Bahaushe yake cewa inna rududu, kawai kaga mutane sun bi kai ma ka bi.
Eh. Inna rududu ko?
To a daidai wannan gabar malam, sau da yawa kakan ga wani alhajin ya shafa shekara 20 yana tara kuɗin aikin hajji. Domin akwai matar da na sani ta shekara 30 tana tara kuɗin aikin hajji. Domin ina irin idan ka je ƙauye kakan ga wani masallaci haka, in za ka yi alwala sai ka sai ruwa a buta ko kuma a ɗan gwangwami.
Eh.
To sana'ar da take kenan.
Eh.
Akwai wani ƙauye da nakan je lokaci bayan lokaci, idan na je in zan yi sallah nakan bi ta wajen, nakan sayi ruwa in yi alwala.
Eh.
Akwai shekarar da na zo sai na ga matar da take sai da ruwa tsohuwa ce ba ta nan, wallahi na yi tsammanin ta rasu.
Eh.
Sai nake tambayar ina baiwa Allah na, sai aka ce ta tafi Makka. Na ce masha Allah, wa ya biya mata? Aka ce ita biya makanta. Na yi mamaki, aka ce ta fi shekara 30 tana roƙon Allah ya biya mata, ya mata buɗin za je aikin haji da wannan ƙaramar sana'ar. Mahallin shahid a nan shine wani zai shafa shekara 5, wani 10, wani sama da haka, wani ƙasa da haka, yana ƙoƙarin ya tara kuɗin zai je aikin haji, amma kuma bai iya ware wata 6 ya koyi aikin haji. Kaga wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga ainihin mahajjata, wanda kuma duk wanda yake zuwa aikin haji yana ganin irin haka. Da ya talbiyan nan kakan wani ma bai iya ta ba, ba wai ya san fassarar ta ba, ya ma iya jero maka su sai ga abin ya gagara.
Sosai. Sosai ba. Sosai.
Ban san me zaka kara akan haka ba.
Yadda ka faɗa wannan hatsari ne sosai ga alhazai, musamman irin wannan wahalar da suke sha.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai ko ma ba wahala, ai ibada kana yin ta ne don wato wata manufa.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ka yi, ka kuma bi wannan umarnin.
Na'am.
Ka san kuma Allah idan ka bi wannan umarnin akwai sakamako da zai ma. To kaga idan ya zama baka tsaya ka koyi abin da wato ya dace ka yi ba a wannan ibadar, bai kamata ma ka yi tunanin Allah zai baka wani abu akan wannan ibadar ba, saboda zai yi wahala ka yi ta yadda Allah yake so.
Gaskiya ne ƙwarai. Na'am. Tun farko. Gaskiya ne.
In kuma baka ibada yadda Allah yake so ba, kaga ba yadda za a yi ka samu wani abu.
Gaskiya ne.
A bil munasaba akwai wani labari da wani ya taɓa ba mu, a wani daga cikin manya haka cikin ɗalibai, yake cewa ya kasance galibi in zai tafi Arafa shi yana bari alhazai sun tafi can sai shi ya tafi daga baya.
Na'am. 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 Na'am.
To wata rana da ya tafi daga baya haka ya sauka daga mota sai na taka da ƙafa don ya ƙarasa, sai ya ga wata 'yar hema 'yar ƙarama haka an kafa ta.
Na'am.
Zai wuce ne haka sai ya lura sai ya ga kaman alhajin ciki haka kaman irin mutanenmu ne haka.
Na'am.
Sai ya zo ya mai sallama sai ya amsa, sai ya ji ma ai ɗan Najeriya ne.
Kila ma yana yaren Hausa ko makamancin haka.
Eh, yana Hausa, eh, suka gaisa kaza kaza kaza, sai ya ce mai to baba ya kamata in an ɗan huta nan a ɗan ƙarasa ga Arfa can. Sai ya ɗaga ido ya kalle shi, sai ya ce kai yaro, shekara ta 27 ina hajji, a nan nake tsayo Arfa ta.
Yawwa. To. Allahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kai kuma inda yake zo nan Ba filin Arfa ba ne.
Ba filin Arfa ba ne.
Amma shekarar shi 20
Da bakwai yana haji, ya ce a nan yake tsayuwa Arfa shi.
La hawla wala.
Kaga wannan bai taɓa haji ba.
Ya bai taɓa haji ba.
Tunda Annabi ya ce Alhaji Arafa, bai taɓa aikin haji ba.
Gaskiya ne. Kuma ya ce wa waqaftu ha huna wal arafatu kullaha mawqif. To shi bai shiga Arfa ba.
Bai shiga Arfa ba.
La hawla wala quwwata.
Shekara 27 yana wannan. Me ya jawo haka? Rashin tsayawa a karanci ya za a yi wannan ibadar.
Na ibada. Gaskiya ne.
Kawai mutane da yawa yanzu za ga kawai shi yana ganin yana da kuɗin, zai ga kuɗin shi ne duk zai mai komai. Haka in dai ya biya wannan kujera kawai yana ganin komai ya yi.
Gaskiya ne. Shikenan ya gama aikin.
Sai ya taho ya bubbuga hajjin shi ya koma. In Allah ya sa ya yi sa'a ya haɗu da waɗanda suka san abin da ya dace suna nuna mai yadda zai yi, to ya samu wannan.
Na'am. Fa biya wa ni'ima.
In kuma bai yi sa'a ba ya haɗu da irin shi irin shi wanda kawai inda da za a yi ta bi, wannan kuma Allah ne ya san wato.
Shikenan. Subhanallah. Malam, kana ta yawaita maimaita wannan kalma ta inar dudu, bi ma'ana kada mutum ya zo aikin haji kawai don ya ga mutane suna yin abu shi ma yi. To amma malam, baka ganin wani zai iya cewa ai Allah ta'ala ma ya ishara aka kan haka, babu laifi kai abin da mutane suke yi, domin Allah yana cewa thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. To me zaka ce game da?
A wannan baya nufin wato cewa kai inna rajudu.
Na'am.
A wannan ayar ana magana ne da Qurayshawa.
Na'am.
Qurayshawa a jahiliya, tunda a hajji akwai shi tun a jahiliya, tunda yawa koyarwa Annabi Ibrahim ne,
Na'am. Tun kafin zuwan musulunci. Na'am.
shi ya koyar da al'umma yadda su yi aikin hajji. Daga baya da Larabawa suka bar addinin Annabi Ibrahim suka koma addinin bautar wato gumaka, hajjin ba su jefar da shi ba, amma dai sun shigar da abubuwan da suke so.
Na'am. Na'am.
To cikin bidiyoyin da suka kirkira shine wato a mutanen Makka.
Na'am. Na'am. To malam, gabanin ka karasa wannan, ina ganin dacewar mu dan dakata, sai mu je hutu rabin lokaci ba mutane daman don su numfasa. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa da mu, za mu dan je hutun rabin lokaci mu ba ku daman ku dan miƙe kafa ko ma ku tattaro naku tunanin da kuma fa'idocin da kuka samu a cikin wannan shiri mai albarka. Kadai a manta, muna cikin wannan shiri naku mai taken Jagoran Mahajjata, inda muke tattaunawa akan wato aikin hajji ya ƙunshi tauhidi da kuma haɗin kan al'umma. A kasance tare da mu, kada a yi nisa.